An soke yin wani aure a nan jihar Kano sakamakon bambancin ƙwayar halitta da aka samu tsakanin saurayi da budurwa. A wannan makon da ya gabata, wannan labarin ya ɗauki hankalin matasa sosai a kafar sada zumunta, ta inda wasu suke ganin ya aka yi hakan ya faru. Kamar yadda aka sani a ilimin likitanci, ana samun bambancin ƙwayar halitta tsakanin ma'aurata wanda hakan zai iya sawa a haifar da ɗa mai SS, wato sikila. Hakan ya sa akwai garuruwan da sun yi dokar cewa ba za a ɗaura aure ba sai an samar da wannan gwajin, musamman idan an tabbatar cewa matar tana da AS ko kuma SS ko kuma shi mijin yana da wannan nau'i na jini, saɓanin a ce yana da AA ko kuma ita matar a ce tana da AA. Hakan ya sa shi mahaifin yarinyar ya san ita AS ce, to ya ce tabbas ba zai aurar da ita ba sai an tabbatar da gwajin jinin wanda za ta aura, ta inda ba za su haifi ɗan da yake SS ba. Hakan ya sa ya nemi cewa shi wannan saurayin ya zo da gwaji, bai zo da shi ba har sai da lokaci ya kusa ƙuracewa. Hakan ya sa baban ya ce sam babu batun wannan aure. Maimakon yanzu a ce an bari an yi auren a zo a dinga haifar 'ya'yan da suke masu sikila, to a dakatar da wannan aure su shiga iya damuwa ta wannan lokacin. Saɓanin a ce an yi auren kullum yau wahalar yau daban ta gobe daban, har ma wasu daga cikin yaran da ake haifa masu sikila ba sa yin tsawon rayuwa. Wannan labari ya ɗauki hankalin matasa a kafar sada zumunta, inda wani yake cewa ai ba SS ba ko XS ne shi babu ruwansa inda yana son yarinya. Wasu kuma suna ganin a'a, ai ko an ɗaura auren ne aka gano haka su za su iya haƙura. Shin ku meye ra'ayinku ko kuma meye tunaninku ko shawarar da za ku ba matasa a kan yin hakan, yin gwajin, ko kuma me ya kamata a yi? Ku yi subscribing. Ali Nuhu ya sanar da ranar da za a ci gaba da sakin fim ɗin Alaƙa a tasharsa ta YouTube mai suna Ali Nuhu. Duk ma'abota shirin kallon shirin fim ɗin Alaƙa sun san an tafi dogon hutu, inda mutane suke ta tambaya shin yaushe za a dawo, wanda wasu har sun gaji da tambaya. To cikin ikon Allah, Ali Nuhu ya sanar a Instagram ɗinsa cewa 1 ga watan Julai, wato watan 7 na wannan shekarar da muke ciki ta 2022, ita ce ranar da za a ci gaba da haska fim ɗin Alaƙa. Duk ma'abota shirin kallon Alaƙa sun tabbatar da cewa fim ɗin ya zo da wani salo wanda ba a samu fim ɗin da ya zo da shi ba sai ɗaiɗaiku. Hakan ya sa mutane suke ta rububin fim ɗin, kamar yadda wanda suke kalla sun sani. Hakika wanda ba su kalli fim ɗin Alaƙa ba ya kamata su ma wannan series, wannan season ɗin da za a fara su kalle shi domin su gane wa idonsu abubuwan da ake gudanarwa a ciki. Fim ɗin ya zo da tsari da salo na musamman da ƙwarewar aiki, inda ya bambanta da wasu fina-finan na baya. Ku yi subscribing ɗin channel ɗin ku danna mana ƙararrawar sanarwa don samun sababbin bidiyon mu da zarar mun ɗora. Jarumi Sahir Abdul ya halarci dandalin ɗaukan shirin Labarina zango na gaba, wato Malam Ali Kwana 90 sunan da aka fi saninsa da shi kenan. Ganin hotonsa a wurin ɗaukan shirin da aka wallafa a Instagram, wasu suna tunanin ko shi ma zai bayyana a cikin shirin Labarina ne zango na gaba, to amma a hakikanin magana ba haka abin yake ba. Malam Ali ya kai ziyara ne zuwa dandalin ɗaukan shirin, kamar yadda shi Malam Aminu Saira ya wallafa, kuma shi ma Malam Alin ya yi posting a Instagram ɗinsa. Da yawa jarumai sukan kai ziyara wajen ɗaukan wani babban shiri idan ana yi, matuƙar shirin ya samu karɓuwa a gurin mutane, domin ƙarin ƙarfafa masana'antarsu ta Kannywood. Idan daga cikin jaruman akwai wani wanda yake ɗan yin wani abu ko ya taƙaita da wani abu, in wani jarumi daga waje ya je dandalin ɗaukan shiri, zai masa sauƙin gani ta inda zai ɗan ba shi shawara ko ya masa practice na wani abu ka dinga kaza.
Hakan yana sa jarumi, musamman in sabon jarumi ne, ya karɓi gyaran da ƙarfi, ganin an zo tun daga waje an yi masa. To wannan shine abin da ya kai shi jarumi Sahir Abdul wurin ɗaukan shirin Labarina. Ba fitowa zai a ciki ba, kamar yadda akwai jaruman da sun je kai ziyara wajen ɗaukan wasu manyan shirye-shirye, kamar yadda za mu wallafa muku ba da daɗewa ba. Ku yi subscribing ɗin channel ɗinmu, ku danna ƙararrawa. Jarumi Baballe Hayatu da jarumi Abba Almustapha, kamar yadda kuke ganin su a hoto, sun sanya Ali Nuhu tsakiya, to sun kai ziyarar bazata ne, suka yi tattaki har zuwa dandalin ɗaukan shirin fim ɗinsa mai dogon zango, wanda yana ɗaya daga cikin manyan fina-finai na Hausa da ake kallo manya da yara, wato dandalin ɗaukan shirin Alaƙa. Kamar yadda muka faɗa muku a baya, ana samun jarumai da suke kai ziyara ƙafa da ƙafa zuwa wani dandali na ɗaukan babban shiri, musamman idan jama'ar gari sun karɓi shirin hannu biyu-biyu, domin a ƙara wa su waɗanda suke yin aikin himma, kasancewar an kai musu ziyara sun san an muhimmanta abin, kuma hakan yana bayuwa ga damar a bayar da shawarwari ga waɗanda suke shirya fim ɗin zuwa waɗanda suke ciki da ma'aikata. Wani kuma a'a, sha'awar aikin ce ya sa shi ma yake zuwa ya gani, wani daga nan zai gwada wani scene ɗin sai ya kasance a ciki da abubuwa makamantan haka. Duk wanda ya san Baballe Hayatu ya san Ali Nuhu, an san akwai abota da jituwa da shaƙuwa tsakaninsu, kasancewarsu tsofaffin jaruman fina-finai. Kawai dai shi Baballe Hayatu ya ɗan taɓa yin baya da harkar fim, kasancewar wasu dalilai da masana'antar Kannywood ta durƙushe a baya. Sannan kuma ɗaukaka ta Allah ce, bai samu ɗaukaka da wuri ko kuma maɗaukakiyar shuhura a masana'antar Kannywood ba kamar yadda wasu daga cikin jaruman suka samu. Shi ne abin da ya sa wasu daga cikin masu kallon fina-finai yara masu tasowa da yawa ba su san wane ne Baballe Hayatu ba. Haka za Abba Almustapha, shi ma tsohon jarumi ne, ya jima ana gwagwarmaya da shi, domin tun tsohon fim ɗin nan, wato Tutar So mai shekara 20 da wani abu, ya kasance a cikin jarumansa. Da haka ku ci gaba da subscribing ɗin channel ɗinmu, kuna danna ƙararrawar sanarwa don samun sababbin labarai masu inganci.
Tun da aka yi masana'antar Kannywood, ba a taɓa samun lokacin da ta samu ci gaba ta fuskar addini har hakan ya yi tasiri ga al'ummar da suke kallo da wayanda suke cikin masana'antar ba, face lokacin da shi Nura Mustapha Waye ya fara bayar da umarni a cikin shirin Izzar So. Tun daga kimanin episode na 7 zuwa sama aka fara faɗakarwa jefi-jefi, inda ake kawo ayoyi da hadisai da maganu na hikima da ma ma'abota hankali da wanda suka zo a hadisi. Da yawa kafin lokacin an fi damuwa da a yi iya zallar nuna soyayya ko a kwafo wani fim na Indiya. To sai ya zamana shi ya zo da salon da yake bawa addini kaso mai tsoka, inda da wahala kaga an yi scene uku, huɗu na biyar ba tare da an sa wani abu da ya yi tasiri ko aka nuna faɗakarwa ta addinin Musulunci ba. Tabbas ba iya masana'antar Kannywood ce ta yi asara ko ta yi rashi na shi Nura Mustapha Waye ba, hatta da al'ummar gari sun yi rashinsa. Domin da yawa akwai wayanda ba sa sauraron karatu kai tsaye, amma a cikin kallon shirin Izzar So sun ƙaru da wasu abubuwa da yawa. Haka ake son duk musulmi na ƙwarai ya kasance. Idan ya kasance a cikin wata tawaga, kar ya ware kansa ya ce shi ba na Allah ba ne ko ba malami ba ne. A koda yaushe musulmi ana son ya dinga isar da saƙon addinin Musulunci da abin da ya kama da wannan. Da haka muna fatan Nura Mustapha Waye, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya sada shi da babban masoyinmu Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya yafe masa kurakuransa, Allah ya kawo mana madadinsa a cikin Izzar So ko kuma ma a cikin masana'antar shirya fina-finan Hausa baki ɗaya ta duniya a duk inda take. Ku yi subscribing ɗin.
Tun bayan rasuwar Darakta Nura Mustapha Waye, mutane 'yan midiya suke ta canke akan menene sanadin rasuwarsa ko menene dalilin rasuwarsa. Amma har yanzu duk abin da zaka ji an faɗa a midiya, hakikanin magana to 'yar canke ne. Domin za a ga wasu suna cewa ai hatsari yayi, ko kuma a ce kashe shi aka yi, ko a ce ai an masa asiri ko sammu ko jifa ko wani abu makamancin haka.
Hakikanin gaskiya ba a samu cikakken tabbacin me ajalinsa ba, saboda 'yan uwansa da makusantarsa su ne za su iya tabbatar da me. To kuma duk manema labarai sun same su a cikin alhinin mutuwarsa. Amma abu mafi rinjaye da aka tabbatar akan sanadin mutuwarsa shine shi Darakta Nura Mustapha Waye ya kwanta salin alin lafiya lau, aka tashi aka waye gari Allah ya masa rasuwa. Wannan shine abin da ya fi rinjaye akan rasuwarsa. Sai magana ta biyu, wayanda ake cewa ai ana waya da shi, yana tsaka da waya bayan ya wayi gari lafiya yana magana da 'yan uwarsa, an kira wayarsa yana waya ya yanke jiki ya faɗi, wanda daga wannan ne kuma sanadin ajalinsa. Amma dai kowanne ne daga ciki, abin da ake fata ga mamaci idan ya yi ƙarshe mai kyau to an yi nasara. Sai dai a ci gaba da fatan addu'ar Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya kyauta namu zuwan, Allah ya sada shi da babban masoyinmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma duk da haka ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, tunda yanzu alhinin mutuwa ya fara raguwa, zuwa ranar sadakar bakwai ko addu'ar bakwai insha Allah za mu yi ƙoƙari za mu binciko muku menene haƙiƙanin labari na gaskiya ko tabbacin meye ajalinsa. Shin ya mutu ne yana kwance shi kaɗai aka wayi gari ya rasu, ko kuma wani abu da ake faɗa makamancin haka? Amma za mu so jin ta bakin shi babban abokinsa na Kannywood, wato Lawan Ahmad, wanda aka fi sani da Umar Hashim, a cikin babban shirinsu na Izzar So, domin ya yi mana ƙarin bayani akan menene ajalinsa ko meye sanadin mutuwarsa ko wani abu makamancin haka. Ku yi subscribing ɗin channel ɗinmu don samun cikakken labarin.
Gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya ceto rayuwar wasu fursunoni waɗanda suke tsare a gidan gyaran hali. Kamar yadda aka sani, a duk lokacin bikin sallah, manyan gwamnoni da shugabannin ƙasashe na duniya daban-daban sukan ziyarci gidan yari domin su yi afuwa ga wasu, su kuma ceto wasu daga waɗanda ake tsare da su. Shi ma Abdullahi Umar Ganduje, wato gwamnan jihar Kano kenan, ya je gidan gyaran hali inda ya ceto rayukan wasu da aka yanke musu hukuncin kisa, inda ya nema musu sassauci a mai da su ɗaurin rai da rai. Ba iya wayannan shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya nema wa afuwa ko rangwame ba. Akwai kimanin mutum 70 wayanda aka tsare su saboda bashi da ya musu nauyi, ya musu kaka gida, suka kasa biya har abin ya kai su ga ɗauri. To su ma wayannan kimanin mutum 70, Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya biya musu wannan bashi, inda aka sallame su suka tafi gida zuwa gurin iyalansu domin gudanar da bukunkunan sallah babba kamar yadda sauran al'ummatai suke. Har ila yau Dr. Abdullahi Umar Ganduje wayanda suke zaune a gidan gyaran hali da ba a sallama ba kuma ba a yi musu afuwa ba, ya kai musu kyauta ta shanu manya-manya domin a yanka musu su ma su gudanar da bikin sallah kamar yadda sauran al'umma da suke gari za su gudanar. Domin su ma wayanda aka gansu suna zaune a gidan gyaran hali, wata ƙaddara ce ta Allah ta faɗa a kansu. Wani ai laifin da ya aikata ba ya aikata shi ba ne da gangan ko kuma bisa son ransa. Wani ya aikata laifin ne ba tare da ya sani ba, wani ma kuma bincike ne ya tabbatar da laifin a kansa bisa kuskure. Da haka muna fatan Allah ya tsare mu, su ma wayanda suke ciki wayanda ba halinsu ba, Allah ya kuɓutar da su.